Ka ce ka yafe masa. Ku riƙe sunna, ku yi mata hidima, sakamakon ku yana aljanna ranar tashin alkiyama. Daraktan da'awa na wannan ƙungiya ta ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau, kamin na iso wannan wuri shi ma ya kira a waya, wato abin nan kai, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna ya kira a waya, ya ce mu isar da fatan alkhairinsa ga wannan taro. Ya kuma ce don Allah, don girman Allah, yana roƙonku buƙata guda ɗaya: ku yi taiwa ƙungiyar Izala addu'a, Allah ya ƙara dunkula ƙungiyar Izala akan gaskiya, Allah ya ƙara haɗa kan ƙungiyar Izala akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ku yi taiwa Izala wannan addu'a. Izala yadda Allah ya dunkule ta, in Allah ya da ta dunkule kenan ila yawmil qiyama.
Insha Allah.
Da yardar Ubangiji. Kun san me yasa na faɗi wannan? Babu mai ƙara cewa wani ɗan Izala kafiri a cikin Izala. An gama wannan har ƙasa ta nade.
Insha Allah.
Kun san sirrin da ke ciki? A to ai mutane suna da hankali, talakawa ba mahaukata ba ne. Kai ne ka zo ka hau mimbari ka ce wani kafiri ne, yana kan Ƙur'ani da sunna fa, baya halatta a bi shi sallah, kar a ci yankansa, matarsa ta sako automatic, in ya mutu jahannama, ɗan kaza ne, duka gama shekara 23. Rana ɗaya ba shi ne ya canja daga abin da yake yi ba, ba ayar Ƙur'ani aka ƙara saukarwa ba, ba Annabi ya fito daga kabari ya sake ba da wani hadisi ba. Rana ɗaya sai ka zo ka ce ka gane abin da kai kuskure ne, wannan mutumin dama musulmi ne, Ahlus sunna, kan sunna ta Annabi take. Aka ce ya aka ka kafarta shi a baya? Aka maka Allah, ka ce sharrin shedan ne, kuma Allah ya fidda shedan daga cikin mu, daman can dukkan mu musulmai ne. Aka zauna shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya kuma sai ka sake dawa ka ce na yi kuskure, na ƙara ganowa, mutumin nan dai har yanzu ba musulmi ne, kafiri ne. Za ku saurare shi? Za ku bi shi? Ba mai bin ka. Mata kama an kai wasa za ta ce maka kai ka bi a hankali, anya ko kai ba. Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara wannan ƙungiya albarka, ka ƙara rayar da mu akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daraktan da'awa ya ce amma wannan ba yana nuna kai sassauci akan sunna ba ne. Duk abin da sunna ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riƙe ta gamgam, babu wanda ya sai raba ka da ita. Idan an ce wannan sunna ce ta tabbata, ku ci gaba da karantar da ita, ku ci gaba da ɗabbaka ta. Wannan ba sassauci, babu ja baya a kansa. Allah ta'ala ya samu dace. To amma ku saurara, darasinmu na yau yana da take. Taken darasinmu na yau: idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Amma kamin nan, alaramma, mu je cikin Suratul Nur. Sai Allah ya fara magana da masu imani, sai ce qul lil mu'minina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Saboda me?
ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Allah madaukin sarki ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa lil mu'minina, ga masu imani. Me za ka faɗa wa masu imani? Ka ce musu ya gudu min absarihim, su runtse daga idanuwansu, kada su rinka kallon abin da Allah ya haramta musu. Kenan idanunka ba komi aka yi ya kalla ba. Na'am, idanunka alkhairi ake so ya kalla, ya kalli Alkur'ani mai girma, ya kalli rubutattun hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amarya ka in ta sha ado, ta sha kwalliya, ta kashe ɗauri, ba a haramta maka ba. Kana iya zaunawa kan kujera ka kura mata ido sai ka ce maye, ba kai laifi ba, saboda matarka ce ta halal. Haka ne?
Na'am.
Amma matar wani ya halatta ka kura mata ido? Ku saurara Ahlus sunna, ba a yadda ka kura wa wata yarinya ido tana wucewa ba. Ku da kuke rayuwa tsakanin Suleja zuwa kusa da Abuja nan, akwai matsala. Duk titin da ka bi, 'ya'yan arna ne. Kaga arniya ɓuleliya ta sa wando ta ɗame, ga T-shirt ta ɗame, duk wani kwari da lungu da kwana da saƙo da tudu da gangare da kwazazzabo da ke jikinta a bayyane. To idan ba ka ji tsoron Allah ka sa imani ba, sai kaga tana takawa Kai kuma ka ƙura wa mazaunanta ido. Kun san gaye in ya koro har kirgawa yake. Idan tana ba da step, shi kuma sai biyo daga baya yana 60, 70, 150, 60. Gayu, ku ji tsoron Allah. Handset handset naku da dama daga cikin ku cike yake da fina-finai na zina da batsa. Da wannan kuke lalata 'ya'yan mutane. Idan ya je wajen yarinya fira, sai ya ɗauko handset ya saka mata. Dama akwai memory a handset ɗin, ya cika shi da zina. Tun tana kau da kai, ƙarshe har shaiɗan ya fara rinjayarta, kaga ta fara ƙura ma abin ido. Da haka zai motsa mata sha'awa ya samu damar yin zina da ita. Ya ku gayu, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ido da Allah ya baka zai tambaye ka akan sa a ranar tashin alkiyama. Ka san abin da zaka kalla da wannan idon naka. Malamai sun ce idan kyakkyawar yarinya za ta wuce sai ka kalle ta kallon farko, to idan har ka kau da kai, kallon farkon nan an yafe maka. Amma bayan ka kalla sai ka ƙara dawo da kanka ka ƙara kalla, to yanzu ka aikata kaba'ira wacce za a tambaye ka a ranar tashin alkiyama. Akwai gayu waɗanda suke da wayo, sai su ce to ai kallo guda ɗaya aka ce a yi, ɗaya ba biyu ba, to ni guda ɗaya zan yi, ba zan yi biyun ba. Sai ya ƙura mata ido ƙuri har sai ta sha kwana. Wai idan an yi magana sai ce wai ai shi bai kalla sau biyu ba. Wai shi sau nawa ya kalla? Wai shi sau ɗaya ya kalla. A'a, ba shi ake cewa ka kalla ba. Idan har ka kalla da kuskure, abinda ake buƙata ka yi me? Ka ɗage kanka ka daina kallo. Domin shi kallo kibiya ne ta shaiɗan, da shi yake harbi a zuciyarka. Duk inda kaga an aikata zina, to da kallo aka fara. Kullul hawadisi mabda'uha minan nazari, wa musta'zamun nari min mustasgari sharari. Falmar'u ma dama za ainin yuqallibuha fi a'yunil ghairi mawqufun ala al-khatari. Kam nazratin fa'alat fi qalbi sahibiha fi'la sihami bila qausin wala watari. Yasurru naziruhu ma darra khatiruhu la marhaban bi sururin ada bi darar. Wato duk lokacin da kaga an yi zina, idan ba sa'a ba da kallo aka fara. Da me aka fara? Da kallo ake farawa. Da bai kalle ta ba, shaidan zai raya masa a zuciyarsa ya zina da ita? A ba zai yiwu ba. Duk inda kaga wuta tana ci balbal, da za ka bincika asali za ka samu wato ɗan ɓurɓushin garwashin wuta ne ko wani tartsatsin wuta, daga nan ake farawa, ƙarshe kuma sai kaga wuta ta kama tana ci ganga ganga. Duk mutumin da idanunsa bai da tsaro, zai iya kallon komi da komi, to yana kan hatsari. Duk yadda aka yi, wata ran sai ya masa kutu, shaidan ya masa kutufo, ya mai da shi mazinaci ba tare da ya sani ba. Saboda kaya ku Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Ko makarantar islamiyya kake karantar da 'yan mata waɗanda suka dan fara tasawa, to ka rinka yi kana kau da kai. Kar yarinya tana kira'a ta karanta wa shamsi, ka kura mata ido, tana wa shamsi, kai kana kalle mata kumatu da labban baki, wai da sunan kana duba makarijul hurufi. To in baka yi sa ba, daga makarijul hurufi shaidan sai je baka cikin bala'i. Dole sai ka ɗauki mataki. Shi imani lallashinsa ake, tattalinsa ake, da ka yi wasa da shi lokaci guda ɗaya zai iya ɓarewa. Allah ka gafarta mana. Wannan ita ce ƙa'ida ta farko da Allah ya fara baku, ya ku masu imani, ya ku Ahlus sunna. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce a faɗa wa masu imani wa ya hafazu furujahum, su kiyaye farjojinsu. Kada ka yadda ka biya buƙata ta sha'awa sai a wajen wa? Sai a wajen matarka ta aure. Kar ka yadda ka lalace ka zama mazinaci. Zina bala'i ce. Zina tana da bala'o'i daban da Allah babu wanda san iyakarsu. Zina daga cikin bala'in da take haifarwa, tana zubar da mutunci. Duk mazinaci a cikin al'umma za ka ga baya da mutunci. Kaga mutum ya tsufa har ya fara furfura, amma yana neman yarinyar da bata wuce tsarar jikarsa ba ya yi zina da ita. Kaga wannan rashin mutunci ya gama karewa a cikin rayuwa. Zina tana sa duhun fuska. Duk mazinaci ko fari ne, ka kalli fuskarsa da kyau, in kana da imani sai kaga duhun zunubi na bala'i a fuskar shi. Zina tana kawo talauci. Dukkan yadda mutum yake da wadata, in da ya riƙe zina bai daina ba, Idan ba sa'a ba, kamin ya mutu sai Allah ya tsiyata shi. Zina tana kawo talauci. Zina tana ɗebe albarka cikin gida. Zina tana rage tsawon rayuwa. Da mutane ba su san fassarar ba, amma yanzu fassarar ta bayyana a fili. Cututtuka na bala'i da ke addaba al'umma saboda zina. Ku kalli yadda cutar kanjamau take ta kashe mutane ba ji ba gani. Yau an wayi gari, banda Allah babu wanda ya san adadin mutanen da suke mutuwa saboda wannan cuta. Me kuma yake jawo ta? Babbar hanyar da ake ɗaukar ta shine zina. Ita ce hanya mafi girma. Banda zina akwai hanyoyin da ake ɗauka, amma hanyar da tafi watsuwa ita ce zina. Yanzu abin da ya fi takaici da ɓata rai, mutum zai je waje yawo zina, ya ɗauko cutar ƙanjamau, ya zo ya samu matarsa ta aure, baiwar Allah, tana gida, ga ta da hijabi, tana zuwa makarantar islamiyya, ta kare farjinta, ba ta zina. Ya je ya ɗauko cutar ƙanjamau, ya zo ya makala mata, ya haɗa ta da bala'i, ya mutu ya batta, ta rasa wa zai aure ta, ta zama lahira salamu alaikum, rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya ba Allah. Akwai wata asibiti a nan Najeriya, mata da ke zuwa awon ciki, idan an musu awo na ciki sai a musu awo na cutar HIV. Wani abin ban tausayi, sai da aka samu mata sama da guda 3,000 sun kamu da cutar kanjamau ba tare da sun sani ba. Mijin ya je yawo zina, ya zo ya makala mata a cikin gida. Ya ku mazaje, ku ji tsoron Allah. Zina bala'i ce. Zina tana kawo bala'i a cikin kabari. Zina tana sa fushin Allah a ranar tashin alkiyama. Zina tana sa ƙonuwa da wutar jahannama. Man qabbala imra'atan la tahillu lahu qurba shafatahu ala nar yawm alqiyama. Duk mutumin da ya sumbanci matar da ba tashi ba, just a mere kiss, matar da ba taka ba kai kissing ɗinta, idan kiyama ta tsaya, wannan labban bakin naka sai an gurza su akan garwashin wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Ka yi mata kiss kawai, kai kuma ka ɗauka ka tsotsi banza, ka zo cikin abokai sai labari kake faɗa: "Billahi lazi, jiya na tsotso wani baki, har da wani yawu mai zare-zare haka nan na tsotso." Ka tsotso yawu mai zare-zare, ka tsotso bala'i, sai an gurza labban bakinka a jahannama ranar tashin alkiyama. Fa in zana biha, idan bala'in ya wuce nan, ka kai matsayin da har ka yi zina da ita, cinyar ka sai ta ba da shaida a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Sai an taru a gaban Allah ranar tashin alkiyama, an yi general assembly, kowa da kowa yana nan, ga mala'ikun Allah, ga annabawa, ga siddiƙai, ga shahidai, ga mutanen garinku da mutanen anguwarku. Cinyar ka ta tona maka asiri gaban Allah, ta ce: "Ya Allah, wannan bawa da ka haɗa shi da ni domin in taka, in kai shi masallaci, in kai shi wurin wa'azi, in kai shi wurin neman abinci, ya Allah, ya ɗauke ni ya ɗora akan haramun, ya Allah." Hannunka sai ya ba da shaida, ya ce: "Ya Allah, ni aka sa na rungumota." Baki ya ba da shaida, ya ce: "Da ni aka tsara ta." Lebe ya ba da shaida, ya ce: "Da ni aka yi kiss." Ciki ya ba da shaida, ya ce: "Ni na hau." Duk sai sun gama ba da shaida, a lokacin ne azzakarinka zai yi magana ya ba da shaida, ya ce: "Ya Ubangiji, wa ana fa'altu." Azzakari ya ce: "Ya Allah, ni kuma ni na aikata." A lokacin Allah zai kalli wannan bawa da kallo na fushi. Malamai suka ce da Allah ya kalle ka kallo na fushi, ƙara ya jefa ka cikin wutar jahannama. A daidai wannan lokaci mala'ika da ke tare da kai ya ce: "Ya Allah, gashi na rubuta abin ya faru ran kaza ga watan kaza." Ƙasa da aka yi zina a kanta ta ce: "Ya Allah, a kaina aka yi." Ɗaya mala'ikan ya ce: "Ya Allah, ni ne shaida, a gabana aka yi." A lokacin ne Allah zai yi magana ya ce: "Wa ana ittala'atu wa satartu, ni kuma na gan shi sanda yake zinar, amma na rufa masa asiri, ya kwana yana zina, washe gari ya zo masallacin Juma'a aka buɗe masa sahun gaba. Allah ya ce na masa haka don in kama shi a yau ranar tashin alkiyama." A lokacin Allah zai yi magana da mala'iku. Allah zai ce: "Ya mala'ikati kuzuhu wa fi azabi aziquhu, laqad ishtadda ghadabi ala man qalla haya'uhu minni." Allah zai ce: "Ya ku mala'iku na, ku kama shi." Ba mala'ika ɗaya ba, mala'ika ɗaya yana iya cicciɓar Abuja gaba ɗayanta, da area council nata, da Central Mosque, da Central Church, da Central Market, da Wuse, da Area 11, da Bila, da Aso Rock, ya musu upside down.
Mala'ika guda ɗaya zai iya yin wannan, amma ba mala'ika guda ɗaya Allah zai ba umarni ba. Mala'iku za a ba umarni. Allah ya ce, ya mala'ikati ku zuhu, ya ku mala'iku na, ku kama shi, ku kai shi cikin azabata, ku ɗanɗana masa, in ji Allah. Allah ya ce, laqad ishtadda ghadabi ala man qalla haya'uhu minni. Haƙiƙa fushina yayi tsanani, fushina ya girma, yayi tsanani ga wanda bai ji kunyata ba, in ji Allah. Akwai rashin kunya da ya wuce ka tube tsirara, matar banza ta tube tsirara, ku yi zina a gaban Allah? Ka yadda Allah yana ganin ka, amma baka ji kunyar Allah ba. Ta tube tsirara, ka tube tsirara, ku yi zina a gaban Allah, Allah yana kallon ku. Akwai rashin kunya wa Allah kamar wannan? Dan me yasa ka kulle ƙofa? Dan me yasa ka kulle window? Dan me ka sake labule? Ba ka so mutane su ganka, kana jin kunyar su, amma ka yi a gaban Allah kuma ka yadda Allah yana ganin ka. Kenan ka fi jin kunyar mutanen anguwar ku fiye da Allah. Duk bala'in da Allah ya haɗa ka da shi a ranar tashin alkiyama, ka cancanta. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku daina zina. Zina yau ta yaɗu, ta fantsama. Matasa zina, tsofaffi zina, kwarijo zina, 'yan kasuwa zina, ma'aikatan gwamnati zina, 'yan boko zina, 'yan siyasa zina, 'yan kasuwa zina, tsofaffin ma'aikata zina, zina, zina. Shiga cikin Abuja ka ga bala'i. Za ka shiga Abuja ka samu permanent secretary ko wani director, an masa katon office. Ga wani office a gaba, sai a samu wata yadda kurkurar arniya, wata yar cip cip, ta dire ta baje, mai shan kalangu, mai kirkira kwalbar Coca Cola. Wai sai a je ta ce ita ce sakatariyarsa ko ita ce personal assistant. Ga ofis ɗinsa a ciki, ga nata. Sai ka wuce ofishinta kamin ka samu inda nan ake zaunawa ana taron manyan baƙi in sun zo. Idan aiki ya masa yawa, sai ta ce ya ce mata ta kulle ƙofa, kar kowa shiga wajensa. Sai ya kulle ƙofa, daga shi sai ita a cikin ofis. Ita daman arniya ce, ba ta sallah, ba ta wankan janaba, ba ta wankan haila. Uwarta ma ta yi zina, ubanta ma ya yi zina, watakila kaninta ma ya taɓa murƙushe ta, watakila yayanta ya danne ta, watakila tsohonta ma ya taɓa murƙushe ta. Yo, ba ku ji ɗan shi bai kai shi ƙara kotu yana murƙushe matar ɗan shi ba? Ba ku karanta a jarida ba? Mai kalmasasshiyar hula, matar ɗan shi yake dannewa. Ɗan ya gagara daure, ya kai kotu, ya ce ban yadda ba, tsoho yana murƙushe mun mata. Ita mata aka hira da ita, aka ce da gaske mai kalmasasshiyar hula yana danne ki? Sai ta kalli mai tambaya ta ce, "And so what?" To kuma sai me? Ce wa ɗan jarida, ita ubanta ma ya taɓa danne ta, balle baban mijinta. Ita da ma ƙazama ce, zina a wajenta kamar ruwan sha ne. An kawo ta, an ce wai ita ce mai taya ka hidima, wai ita ce mai lura da fayil. Daga kai sai ita, ba uwarka ba, ba ƙanwan uwarka ba, dan kwaleliya arniya ta fito tsirara tsirara, rabin duwawunta a waje, rabin kirjinta a waje, cibiyarta a waje, cinyarta a waje. Kai kuma dama ba wani imanin kirki kake da shi ba, sallar jami'i ma ba ka yi, balle hailala, balle hauƙala, balle salatin manzo. Duk abin da ke ƙara imani, dama kai ɗan duniya ne cikakke, daga duniya sai Abuja. An haɗa ka da dan kwalele yarinya a cikin ofis, kuma ita duk kwalisar da take ake yi a duniya sai ta maka don ta ja hankalinka. In tafiya za ta yi a gabanka, sai ta rinka wani hahaɗa ƙafafu, ko ta rinka yin tafiyar agwagwa, ko tafiyar talo-talo. Daga kai sai ita a ofis. Ofis ɗin nan ga split air condition, ga refrigerator an cika da kayan zaƙi, ga katon carpet, ga leather chairs, ga one seater, two seater, three seater, ga katon banɗaki, ga tile, ga heater, ga daga kai sai ita sai Allah. Kamin ya ankara ya zama cikakken mazinaci. An yi zina a toilet, an yi a kan kujera, an yi a tsakar kan carpet, an yi a kan tebur, ba inda bai yi zina da ita ba. Matsiyaci ya yi zina, ya yi zina, zina ta huda shi. Dama ba ruwan shi da Allah a wannan lokaci. Shi yasa zaka ga a nan cikin garin Abuja nan, arniya karuwa ka ganta da mota ta miliyan 3, In ka tambaya wa ya siya mata, sai ka ji wani permanent secretary. Wa ya siya mata? Wani director kuma musulmi. Wa ya siya mata? Wani honorable dan majalisa musulmi. Wa ya siya mata? Wani sanata musulmi. Limamin anguwarsu na Juma'a yana tafiya da kafa, ko keke bai da shi. Wanda ke da dan dama dama shi ke da tsohon sifili a ƙauyensu. Amma matsiyaci ya zo nan Abuja yana saya wa karuwai motar miliyan 3, miliyan 5, miliyan 6 saboda ya yi zina kawai. Bai taimaki uwar shi ba, bai taimaki uban shi ba, kanin sana gida bai da aikin yi, ya zo yana saya wa karuwai kantama kantaman motoci a nan cikin garin Abuja. Wani irin bala'i ne wannan? Kwanan nan wani arna ya fito yana, ku musulmai kuna ce mana arena, sai dare yayi ku rinka danna 'ya'yanmu, to mu da ku waye ne are ne? Kuma arniyan nan bai san wani irin ciwo take da shi ba. Kai baka da hankali, da kai zina da ita, maniyin da ka zuba mata nan, da matarka ta aure ka je kai jima'i, ka sani ko alaramma za a haifa? Kawai ka je ka ɗauki alaramma ka zuba mana a kwata. Wataƙila limamin juma'a ne, ka zuba mana limamin juma'a a shadda, ka zuba limamin juma'a a farjin arniya. Arniya ko tsarki ba ta yi, sai ta goge da toilet paper, ta yi haka ta share liman da tissue paper. Da matarka ta sunna ka je ka kwanta da ita, wataƙila da alaramma za a haifa ko ne liman masallacin juma'a. Sannan mazinaci duk inda yake sai ka same shi makareci. Ko dai ya mata ƙarya yayin da zai yi zinar, ko ya mata ƙarya bayan ya gama, ko ya zo ya matar shi ƙarya. Domin sanda ya je ya zina, yanzu ya dawo gida zai iya kwanciya da matar shi? Bai iyawa, saboda ya gaji, ƙarfinsa ya ƙare. Kenan ita in ya zo mai zai mata? Ƙarya. Matsiyaci tun kan hanya sai ya siyo paracetamol. Da ya zo sai ya zauna, sai ya dafe kai ya shiru. Da ta ce mai gida lafiya, ya ce kai da kaman zai tsage, kaman zai fashe. Allah sarki baiwar Allah, ita ta ɗauka da gaske ne, jikinta da rawa, ta je ta ɗauko ruwa a zuba masa, ta zo da ladabi tana bashi yana sha, yana ɓarewa, yana haɗewa da ƙyar, tana sannu Allah sarki mai gida, Allah ya bada sauƙi, yana wa daidai ta nan. Ko matsiyaci ƙarya yake yi, abinda kawai yake buƙata kada ta ce tana bukatan kwanciya aure tare da shi. Kawai ya kwanta ya ta shirga bacci, shi yana ga ya yaudare ta. A ci gaba da yaudara, za mu haɗu da kai a ranar tashin alkiyama. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Sai Allah ya ce zalika azka lahum, wannan shine fi tsarki a gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah mai ba da labari ne dangane da abin da suke aikatawa, masani ne. Wani dan uwa yana ba da labari, ya zauna a cikin daba su ta abokai suna fira, sai ɗaya daga cikin su yake cewa wai ran nan ya kwanta zai yi bacci, kamin bacci ya ɗauke shi wai sai yake tunanin matan da ya zina da su, daga mata aure zuwa budurwa zuwa bazawara zuwa arniya zuwa musulmar da bata sallah zuwa musulmar da sallah sallah ana tabawa. Wai yana lissafo su a kwalos, wai kamin bacci ya kwashe shi wai sai da ya tuna mace guda 65 da ya zina da ita, wai inda ya tunawa a lokaci. Wai alfahari yake yi, ko musulmi ne. Allah wadan naka ya lalace, bauna ta ga ana huda da sa. Yanzu ku kalli bala'in da ke samun mu. Ku je Lagos, ku je jihohin Inyamurai da sauransu, inda za ku je an yi rigimar addini, an kakashe Hausawan mu 'yan arewa. Sau da dama in kai bincike sai ka samu wayanda Hausawan suka je suka ɗirka wa cikin shege, arniya ta yi ciki ya watsar da ita, ta ɗauki cikin ta haifi yaron, ta ba yaron tarbiyya ta gaba da musulmi. To yawanci su ne suka girma yanzu suke yin ta'addanci akan musulmi a irin waɗannan wurare. Abin ya fara zama bala'i ko bai zama bala'i ba? Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن.
Yawa.
ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Wal yadribna bi kumurihinna.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
In ta sha dowa zai gani.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن.
Akwai saura.
أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن.
Akwai saura.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن.
Bayan haka.
أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Wala yadribna.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Bannan da aka yi a baya.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم
La'allakum tuflihun. Wato duk inda kaga an yi zina, to akwai matar da ta ba da haɗin kai. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka.
Mace in bata yadda ba, ba a iya yin zina. Ba a iya me?
Zina.
Ba a iya zina, sai dai a mata fyaɗe. Idan fyaɗe aka mata, ita ba ta da laifi a wajen Allah. Wannan ba zina kawai ake kiran shi ba, zina ce kuma fyaɗe ce.
Haka.
Amma idan ka ga an yi zina da mace, to yawanci mafi yawa mata ce ta yadda. Kuma mata sau da dama suna ba da gudunmuwa mai yawan gaske wajen watsuwar zina a cikin al'umma. Saboda namiji yana da matsala, in dai mata suna fita tsirara, shi kuma yana zagayawa yana leƙawa.
Akwai matsala.
To in ba sa aka yi ba, wataran sai ya ce inna Allaha gafurur rahimun, bari mu dan taba. Sai Allah yake magana da mata, ya ce ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa qul lil mu'minati, ka faɗa wa mu'minai mata, su ma ya gudubna min absarihinna, su runtse idanuwansu, in ji Allah. Su runtse daga idanuwansu, kada su rinka kallon mazajen da ba nasu ba. Akwai mata masu leƙen tsiya, duk wanda ya wuce ta ƙofar gida sun leƙo sun gan shi ta ƙyaure. Aisha radiyallahu anha da ta ga mata sun fara kalle-kalle a masallaci, ana ayya wancan ai mijin wance ne, la wallahi wance ta yi sa'a, kalli mijinta sharbebe da shi, wannan kuma.
Amin.
Ta ce da annabi yana da rai da ya hana ku zuwa masallaci ko irin waɗannan mataye. Sai na Umar radiyallahu anhu da ya ji wannan magana ya ce to mu wakilan annabi ne, za mu taka musu burki. Allah ya ce a faɗa wa mata su rintse daga idanuwansu. Ita mace akwai bambanci da yadda take kallon namiji, ita na munafurci take yi. Shi namiji wani gaula gaula ne, in ya ganta zai kura mata ido kamar maye, kowa sai ya gane shi. To ita mace ba haka take yi ba. Ita mace idan za ta kalle ka, in za ku kiliya a hanya, tun daga nesa za ta kare ma kallo. Da ta zo kusa sai ta yi wani sadda kai ƙasa, tana wani fufufufu a cikin hijabi, ta wuce. Kai ka ɗauka ba ta kalle ka ba, wallahi ta ƙare maka kallo, da rigarka da sa hularka da tsagenka uku uku da billanka da tabonka a gindin kunne, duk ba wanda bata gani ba a wannan lokaci. Mata ku ji tsoron Allah, ku daina kallon mazan mutane. Wa yahfazna furujahunna, sannan su kiyaye farjojinsu. Mata ku ji tsoron Allah, ku daina zina. Babban bala'in da ke faruwa cikin al'umma, zina ta fantsama a cikin mata. Yau a ce yarinya ta yi cikin shege ya zama abu ne ma da ba a damuwa da shi a cikin al'umma. Da idan aka ce yarinya ta yi cikin shege sai an yi shekara 10 ana labari. To yanzu a layi ɗaya sai a samu yarinya bakwai, kowace ta yi cikin shege, da wace za a ji? Kun san babban bala'i yanzu hadda matan aure. Ku shiga nan Abuja, akwai inda samari ke yin layi, matan manya su rinka zuwa suna ɗaukar su. Yadda ake ɗaukan karuwa yar good evening, to akwai karuwi ɗan good evening shi ma yana nan a cikin Abuja. Ya baro ƙauyen su, shi ya ƙi ya tsaya ƙauye ya noma, ya ƙi yin tallan muruci, ya ƙi tallan lemo, ya ƙi kafinta, duk wata sana'a ya ƙi, ya tare Abuja, komai da aikin yi Abuja. Ƙarshe in ba sa aka yi ba, sai ya koma ɗaukar shi ake a biya shi haya ya yi zina da matan mutane. Dama su aiki ya musu yawa, ba su da lokacin matan. Kuma ta san yawace yawacen semina da yake yi zinan yake shi ma. Saboda haka bata da matsala, ya bata kati. Ita dai abin da bata yadda ba shine a mata kishiya, bata yadda da wannan ba.
Amma in zai yi zina da mata 100 ba damuwarta ba ne. To ita kuma sai ta yi amfani da wannan chance ɗin. Kaga mace ta ɗauko katuwar mota, ta san layin da za ta je, samari sun yi layi, ta zo tana duddubawa ta ga wanda ya mata. Wata ta fi son dogo wanda ya fi ta tsayi, wata ta fi son ɗan gajere ɗan dukurkuri haka zai fi. Wata ta fi son ɗan ƙosashe mai shanyayyen ciki, wata ta fi son ɗan siriri mara ɗuwawu. Za ta ɗauko shi a kai shi shagalin restaurant, a saya masa abinci, a haɗa masa farfesu da Chapman ya ɗiba, sannan ta ɗauke shi ta wuce da shi wani kantamemen hotel cikin hotel ɗin Abuja, ya kwana ya yi zina da ita, da safe ta biya shi ya kama hanya tafi. Shi aikinsa kenan, ko ba ta aure shi. Wannan wani irin bala'i ne cikin al'umma. Allah ya ce wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ya ku matan musulmai, ku ji tsoron Allah ku kame. Zina bala'i ce cikin al'umma, zina musiba ce a cikin al'umma. Mun taɓa wa'azi a wata makaranta, wata ta rubuta takarda ta ce, malam, ashe ina cikin halaka ban sani ba. Ina da miji, na je waje na yi zina, na ɗauko ciki, na zo na haifa masa yaron, ya ɗauka ɗansa ne. Shi ya ta wahala da cikin, ya samo hanta da ƙoda da abinci mai ƙara jini. Da na haihu ya jinya ta, ya sai kayan jariri, ya sai ragon suna. Yanzu yaron ya girma, ya sa shi a makaranta, yana ta kashe dukiyarsa a kai. Ya san ɗansa, ya ɗauka ɗansa ne, alhali ni na san ba ɗan shi ba ne. Ya zan yi? Ku ji wani bala'i. Mace ta wo zina, ta ɗauko ciki, ta zo ta haifa wa mijin cikin bai ma sani ba. Shi yasa wani lokaci zaka ji an ce yaro ya kada baban shi. A bincika da kyau. Ka ji an ce wai yaro ya mari baban shi, ku bincika da kyau. In ba sa'a ba, ba ɗan shi ba ne, zina kai aka kawo shi aka haife shi a cikin gidan.
Gaskiya.
Allah ka raba mu da irin wannan bala'i.
Amin.
Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna Yahfazna furujahunna.
يحفظن فروجهن.
Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna. Mata, idan kuka sha ado, kuka sha kwalliya, to kada ku sura ku bayyana adon ku, inji Allah madaukin sarki.
إلا ما ظهر.
Haramun ne mace ta sha kwalliya, ta sha ado, ta bayyana adonta ga mutane, domin matuƙar mata suna kwalliya, suna shan ado, suna bayyana adonsu, zina sai ta bayyana a cikin al'umma. Shine wala yubdina zinatahunna. Sai Allah ya ce illa ma zahara minha, sai dai abin da ya bayyana daga adon. Menene abin da dama yake bayyana daga adon? Malamai sun yi magana biyu. Wasu malama suka ce tafukan hannaye da fuska. Wasu malamai suka ce a mace kyakkyawa fuskar tana iya hada matsala, a sa mata niƙabi a rufe fuskar. Aka ce me illa ma zahara minha? Suka ce idan ta sha kwalliya, ta sha ado, ta ɗaura atamfarta mai tsada, ta ɗaura Holland ko Super Wax ko Exclusive ko Aura ko Tulis ko wani Swiss lace, ta sha ado, ta kawo babban hijabi ta rufe adon, to in tana tafiya sai iska ya daga hijabin, wannan zanin nata mai tsada sai ya zama na ya fito ya bayyana. To wannan ba laifi ba ne, Allah ya yafe mata. Wannan shine illa ma zahara minha. Sai Allah ya ce wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Kumur jam'u kimar. Abinda ake cewa kimar shine abinda mace ke dorawa a kanta. Allah ya ce to su bugo lullubin su daga sama, in ji Allah maɗaukin sarki, ya rufe gefensu, ya rufe jikinsu gaba ɗaya. Da wannan ne yasa musulunci ya zo da tsarin suturar mace a cikin musulunci. Mata suna da sutura kashi uku waɗanda duka Allah maɗaukin sarki ya yi magana a kansu. Kowanne cikin sutura kashi uku nan akwai inda aka yadda mace ta saka. Ya za ka samu wannan? Allah ya ce ya bani Adama qad anzalna.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى.
Na'am.
ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah madaukin sarki ya ce ya bani Adama, ya ku yayan Adam, qad anzalna ilaikum libasan, ilaikum libasan, haƙiƙa mun saukar da tufafi zuwa gare ku.
Me ya amfanin wannan tufafi? Yuwari sau'atikum. Amfaninsa shine rufe muninku. Menene muni? Shine tsiraici. Mutum in ya fito tsirara mummuna yake zama. Ko idan mutum ya fito tsirara kyau yake yi?
Na.
Ba kyau yake yi ba, muni yake. Duk yadda mutum zai burge kai baka sha'awa, yana cikin sutura ne. Idan ya tube tsirara ba zai ganu ba. Balle a rashin sa'a yayi aski kwalkwabo sundul mundul. Ɗaya daga cikin manyan sarakunan Hausa da suka gabata, kun san a da sarakuna su ne limamai. To matarsa tana ɗan bashi matsala a cikin gida. Ran nan sai yana so ya mata wa'azi, sai bari sai ran Juma'a, masallaci ya cika makil, sai kira ta ya ce, "Hajiya, e zo leƙa." Sai ta leƙa ta ga masallaci ya cika, haraba ta cika. "Me kika gani?" Ta ce, "'Yan adam ne iya kallo na, mai martaba." Ya ce, "To kin gansu nan duka ni suke wa biyayya, duka jira na ake. In na je da kudu ba in ta kai shafi 3 ba wanda zai magana sai na gama. In na ruku ba wanda ya sai dago sai na dago. Ke ki kalle ki ya tsoro da ke, amma in sa ki ki ƙi, kina ta bani matsala a cikin gida." To Allah ya sa ta yi karatu. Sai ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Ayya mai martaba, duk da haka na fi su girmama ka." Ya ce, "Ban gane kin fi su girmama ni ba. In musu magana su yi mun biyayya, ke ki saba min ki ce kin fi." Ta ce, "A dakata mai martaba, yanzu da zaka je wajen su wace irin shiga kai?" Ya ce, "Ito na sa babban riga, ga alkyabba, ga rawani, ga sandata." Ta ce, "To faɗa mun tsakaninka da Allah, idan dare ya dare zaka zo waje na, haka kake zuwa?" Ya yi shiru, ya ce, "Ba haka nake zuwa ba." Ta ce, "Ya kake zuwa?" Ya ce, "Ito wannan rawanin sai mu cire shi mu rataye shi a ragaya." Babbar riga.
Sallame ta.
Ta ce, "To haka ke zuwa mun fa, amma in karɓe ka hannu biyu in sa ka cikin natsuwa. To in duniya da gaskiya, cire kayanka yanzu ka koma sundul mundule da kake zuwa waje na, ka fita wajen su ka ba su umarni, kaga za su saurare ka." Ya yi shiru, ya ce, "Ai na fita wajen su yadda nake zuwa wajen ki a kurkuku a turu zan kwana, za a ce ni mahaukaci ne." Ashe kenan mutum in ya fito tsirara kyau yake ko muni yake? Muni yake. Shi yasa aka ce qad anzalna ilaikum libasan yuwari sawatikum. Sai Allah ya ce warisha, da kuma ado, da kuma me? Ado. Sai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Akwai kuma wani tufafi na musamman, shine libasu taqwa, tufafi na tsoron Allah. Sai Allah madaukin sarki ya ce wannan shine alkhairi. Da wannan ne malamai suka ce mace tana da tufafi guda uku. Akwai libasan yuwari sau'atiha, tufafi wanda zai rufe muninta, wanda in za ta fita anguwa shi za ta saka. Ya wannan tufafi yake? Malamai suka ce tufafin yana da sharuɗa. Sharaɗi na farko, tufafin ya zama bai matsa jikinta ba, ya ba da alawus. Sharaɗi na biyu, tufafin ya zama yana da kauri, ba share-share ne da za a iya kallon ciki daga waje ba. Sharaɗi na uku, tufafin ya zama ya rufe jikinta gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Sharaɗi na huɗu, tufafin ya zama bai ɗingile ba. Sharaɗi na biyar, tufafin shi karan kansa ya zama ba ado ba ne. Sharaɗi na shidda, tufafin ya zama bai yi kama da tufafin kafirai ba. Idan tufafi ya cika wayannan sharuɗa, ya zama tufafi da ke iya rufe tsiraicin mace. Wannan idan za ta je anguwa shi ake buƙata ta saka, saboda kar a samu fitina a cikin al'umma. Tufafi na biyu shine risha, tufafi na ado da kwalliya. Shi wannan ana yin sa da idan za a je turakar mai gida. Daga ke sai mai gida, duk dress ɗin da kika ga dama ki masa ya halatta. Daga ke sai wa? Daga ke sai mai gida. Ya halatta ki sa tufafi transparent wanda daga waje he can see through. Ya halatta. Ya halatta ki sa ɗingilalle. Har irin kayan ya juju wa majuju nan, ka fito ka ga wata arniya ta sa dan wani mini skirt na jeans, iya rabin cinyarta, da za ta yi haka za a ga wandonta. Ka kau da kai ka ce subhanallah, subhanallah. To idan har abun ya burge ka, layin yan gwanjo ake sayarwa, wuce layin yan gwanjo ka sayo matarka. Ba za ta sa da rana ba, ba za ta sa a tsakar gida ba, sai da yaushe? Sai da daddare. Dare ya yi dare, yara sun yi bacci, sai ka ciro a cikin leda ka ce to ga wannan sa. Ta duba ta ce mai gida zan yi da wannan? Ya ce ke gwada shi nake so in gani yau. Idan ta sa ka ce jashi sama sosai, idan ta ja ka ce yawa ƙara tamkewa, idan ta tamke ka ce to dan ba da step in gani, sai ta rinka takawa left right left right about turn. Matar wace ce? Ka saba wa Allah? Duk adon da kake so ta maka ya halatta, duk tafiyar da kake so ta maka ya halatta. Akwai wanda wata gurguwa ya gani tana tafiya tana dan botsarawa, ashe ta burge shi, sai ya aike ta cikin gida. Ta je ta kai aika ta fito ta tafi, sai ya shiga cikin gida ya ce kun ga na turo gurguwa ta shigo ne? Ya ce eh. Mata suka ce, ya ce to wallahi tafiya ce ta burge ni, ko dai ku min irin tafiyar ko in auro ta, ku zaɓi ɗaya. Ko su yi masa irin tafiyar ko kuma yaya, ko ya auro ta. Amarya ta ce yaya? Ta ce na'am. Ta ce bari in gwada. Matar waye? Akwai libasu taqwa, tufafi na tsoron Allah da ake so mace ta saka. Me tufafi na tsoron Allah a wajen mace? Shine kunya da kamewa da rashin cuɗanya da maza. Allah ka sa 'ya'yanmu mata da matanmu su zama masu kunya. To wannan aka ce wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna, wala wato su sanya tufafinsu, abinda suke rufe kansu da shi su lulluɓo shi ya zama ya rufe jikinsu gaba ɗaya. Kenan wannan ya nuna irin ɗinke-ɗinke na fitsara da 'ya'yanku suke yi, ku ji tsoron Allah ku taka musu burki. Ku kalli yadda 'ya'yan musulmi suke fita. Ga teloli na matsiyata waɗanda suka ƙi sunna suke irin wannan ɗinkin. Akwai teloli masu son sunna, ba zai taɓa zuwa yana gwada 'yar mutane yana auna ta da sunan zai mata ɗinki ba. Amma akwai teloli maƙiya sunna wanda duk ɗinkin tsirecin nan su suke yin shi. Yanzu ɗinkin wai akwai show glass, wai ɗinki ne show glass. Idan mace ta sa wannan kayan, kayan share-share ne, da pad ɗinta da brazier duk kana gani daga waje, da ramin cibiyarta da ramin gadon bayanta duk kana gani daga waje. Wai shi sunan ɗinkin show glass. Akwai wani ɗinkin sunansa leƙa gaye. Leƙa? Kun san leƙa gaye? Ƙirjin nan za a fafare shi gaba ɗaya, rabin mamanta duk waje, da ta duka kana ganin mamanta gaba ɗaya, shine leƙa gaye. Da ta duka sai ka ga gayu ana yin ƙasa down and down down. Akwai wani ɗinki wasu sunansa zura hannu masoyi. Zura hannu masoyi. Kusan zura hannu masoyi? Wato rigar za a yi ta armless ko kuma a fafare hannu. In ta ɗaga hannu da gashin hamatanta da rabin mamanta duk kana gani. Wani fafare da hannu riga ake yi. Wai shi wannan amfaninsa sai ana fira da gaye. Idan fira ta yi daɗi, ta fira ta yi daɗi, sai ta ɗan ɗaga hannu haka sai ta miƙa. Shi kuma da ya leƙa sai ga abubuwan waje, sai ya miƙa hannu matsiyaci, sai ka ce golkifa zai kama. Yadda ka san golkifa zai kama ƙwallo. Wai wani ɗinki ma sunan shi wai jahannama ga fasinja. Wai jahannama ga fasinja. Wata yarinya tana gaya mata ce mala akwai ɗinkin da ya fito wai sunansa ba ni ba annabi. Ba ni ba annabi. Kuma su ke sawa? Ƴaƴanku. Ku ji tsoron Allah. Duk fasikin telan da ya ɗinka wa yarinya irin wannan ɗinki ya san za ta sa ta fito kan hanya. Duk waɗanda suka ganta zunubin da aka rubuta mata shi ma telan sai a rubuta mashi. Wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Alaramma, mace ce ta sha ado ta sha kwalliya, wa Allah ya yarda ya ganta a cikin adon?
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء
Allah ya ce idan mace ta sha ado, ta sha kwalliya, ba ya ta bayyana adonta ba illa li bu'ulatihinna, sai ga miji. In kin sha kwalliya, kin sha ado, mai gida ya halatta ya kalle ki, ya baki maki, ko ya baki merit, ko ya baki excellent, ko ya baki distinction. Ya halatta mai gida ya kalle ki ya ba da maki. Hasali shi ake yi wa me? Shi ake yi wa ado, saboda shi ake kwalliya. Ba in zaki je gidan biki ki sha kwalliya ba, amma in zaki zo wajen mai gida, yadda kika fito daga kicin, wata mata fa yadda ta fito daga kicin haka take zuwa wajen mai gida. Zaninta nan kuka, nan targe, nan attaruhu, nan kanwa, nan barkono, nan albasa, nan, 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 nan. Da ta hawo kan gado zai ji wani bala'i ya tinkaro shi, zai ji wal tukuki da tukuki, wal hamhamatu da hamhamatu. Shi da kansa za ga yana matsawa da baya akan gada, tana matsowa, da ta hada shi da bango, to yanzu abin ya zama allazina iza asabarhum musibatu. Aw abaihinna, ko kuma iyayensu. Mace in ta sha ado ya halatta babanta ya kalle ta, domin uba ba zai yi sha'awar ɗansa ba in dai ba fasiki ba ne. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko baban miji. Baban miji ba zai yi sha'awar matar ɗansa ba in dai ba tsohon fasiki ne irin su mai kalmasasshiyar hula ba. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن.
Aw abana'ihinna, ko kuma 'ya'yansu. Idan kin sha ado ya halatta ɗanki ya kalli kwalliyarki, ko kuma ɗan mijinki wanda ba ke kika haife shi ba, ɗan kishiya. In kin sha ado ya halatta ɗan kishiyar ke kalli kwalliyarki, domin shi ma ɗanki ne. Sai Allah ya ce mai a gaba?
أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن.
In kin sha ado, yayanki ko ƙaninki, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya uwa daban-daban, ko uwa ɗaya uba daban-daban, in kin sha ado ya halatta ya kalle ki cikin adonki. Bayan wannan, 'ya'yan yayanki ko 'ya'yan ƙannanki ya halatta in kin yi kwalliya su gani. 'Ya'yan yayunki mata ko 'ya'yan ƙannanki mata ya halatta in kin sha kwalliya ki gani, amma ban da ƙanin miji. Ko an ce haɗa ƙanin miji?
Ina.
Da ƙaninka da inyamurin da ke Enugu daidai suke, in matarka ta sha kwalliya haramun ne su ganta. Kar ka yadda wai kai kana da ƙani, ai ƙanin ka ne uwa ɗaya uba ɗaya, shirgegen ƙato baligi ya rinka fadawa gidanka koyaushe, matarka ta sha ado ba ta cikin hijabi, watakila ma ba ta da ɗan kwali, wai ƙanin ka ne kawai ya zo gandan gandan ya fada maka cikin gida. Taka mai burki, in ya ƙi samu faskare ka aje ka karya wa matsiyaci kamar baya. Islam bai yadda ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadkhulu ala nisa, ka shedin ku da shiga kan matan mutane. Qalu afara'aita alhamu ya rasulullah? Sabai suka ce ya manzo Allah, kanin miji fa? Annabi ya ce alhamul mautu, kanin miji mutuwa kenan, hatsari ne, kar ku bashi, inji annabi. Ni na ce a hana kanin miji shiga ko annabi?
Annabi.
Wai kanin ka ne kullum yana cikin gida, ya zauna three seater yana hira da matarka. Wai in an koro ma hira, wai har tabawa yake, ya ce ba ni biyar in baki 10. Kanin miji ba, wai ta bashi biyar ya bata 10. To wata ran biyu zai ce ta bashi, shi ya bata ɗaya, bala'i za a samu, kar ka yadda. A ƙasar Hausa har wasan ƙanin miji ake, har ya wata waƙa ake wai wasan ƙanin miji akwai daɗi idan tana niƙa ya hau baya, ya hau baya. Allah ya sa tsotsai ya hau kanka, wata ranka ce za ka hau bayan mata ta ga bala'i. Allah ranar ko Mike Tyson ba zai fi ni iya boxing ba. Baka wa to balle abokai, balle wa abokai, irin ma wayannan abokan na zamani marasa amanar abokantaka. Wai yanzu sai ka ga wai mace ta sha ado, wai abokansa su zo, wai ita ke zuba musu abinci.
Ba hijabi, wuyanta a waje, kirjinta a waje, ta sha ado, duk sun kura mata ido. Wai shi kuma daɗi yake ji wasu na kallon matar shi, yana billahi lazi na sumar da su. Wata mata tana gaya mu, tana cikin gida tana ɗan aikace aikace, abokin mijinta ya shigo gidan ya lallaɓo bayanta, wai ya sa hannuwa ya rufe mata ido, wai ta gane wa ya rufe mata ido. Ka ji rashin kunya fa. Wai matan mutane ya kama fuskarta, wai waye, irin wasan da yara ke yi ɗin nan. Ta ce na fisge hannunsa, na faɗa masa kalmomin da zan iya faɗa masa, na shiga ɗaki na kulle, ban fito ba sai da ya bar gidan. Da mai gidan ya dawo ta gaya masa, wai shi ɗan boko ne, ya sha boko ya ƙoshi. Wai sai kalle ta ce, "And so what? What is the problem there?" Wai me matsala a ciki? Dan ya ka wai wasa kawai yake yi. What is the problem? Dan boko ya sha boko, ba imani ba tauhidi kenan. Ya sha boko zalla, ba mata mis da sunna ba. Wani ya kama fuskar mata ka ce wai ina matsala take? Kai, Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن.
Mun ji wannan duka, alarama.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن.
Aw nisa'ihinna, idan mace ta sha ado, to mace yar uwarta musulma ya halatta ta kalle ta. Ya halatta ta yi me? Ta kalle ta cikin adonta. Bawanta shi ma ya halatta ya kalle ta, domin da wuya mace ta yi sha'awan bawanta in ba lalatacciya ba ce. Bayan wannan fa, rama?
أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال.
Tsoho ɗan raka mata anguwa wanda bai da sha'awa gaba ɗaya, ya yi CC condemn, ya je wata ƙofa a Kano da ake cewa ƙofar Kabuga, ya buga. To mace in ta sha ado, shi ma ya halatta ya kalle ta. Malamai suka ce sharɗi ya zama baya maganganun batsa. In yana maganganun batsa, to ya zama tsohon banza, shi ma ba za a bar shi ya kalle ta dan ta yi ado ba.
أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Mace in ta sha ado, yaro ƙarami wanda bai san me ake cewa al'auran mace ba, shi ma ya halatta ya kalle ta. Kamar ɗan shekara nawa? 13? Ya yawa? Shekara 10, 7, 5, 3. To ku saurara, malamai sun faɗi yadda ake ganewa. Ya ake ganewa? A aiki yaro cikin gidan, in ya shiga ya fito, sai a tambaye shi, a ce kai da ka shiga matan nan mata nawa, gidan nan mata nawa ka gani? Yaro ya ce na ga mata guda biyu. Aka ce ya suke? Ya ce ɗaya fara ce, ɗaya baka. Aka ce bayan wannan fa? Ya ce eh to ɗaya doguwa, ɗaya gajera. Aka ce bayan wannan fa? Ya ce eh to ɗaya tana da jiki, ɗaya siririya ce. Kada a ƙara barin shi ya shiga gidan. Shi ne a wadda filin lazina lam yazharu ala auratin nisa. Aiki ya jiƙa. Me Allah ya ce a gaba, larama?
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Al'ada ce ta Larabawa da Indiyawa, mata suna ɗaura munduwa a ƙafa. To mace fasika in za ta wuce kusa da maza, sai ta rinka buga ƙafafunta, sai munduwar ta rinka ƙara kacau kacau wacce ta ɗaura a ƙafa, sai a gane mace ce ke wucewa, sai a dawo a kalle ta don a gane ita kyakkyawa ce. To mu yanzu ba haka ake yi ba. Wani takalmi suke saka wanda ana ce masa high heel. Idan mace ta sa wannan takalmin, idan tana tafiya akan fulo ko akan tile, to in ba ƙarfin imani kake da shi ba, dole sai ka wayo ka kalle ta, dan zaka ji tana takawa kwas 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 kwas. To Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna, kar su rinka buga kafafunsu, li yu'lama ma yukfina min zinatihinna, dan a san abin da suka ɓoye na adansu. To Allah rama, da a yi banna a baya, za a yi?
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce wa tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, Jami'an, gaba ɗayan ku, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo. Allahumma ja'alna minal muflihin.
Amin.
To ta rayuwa akwai gwauro, akwai wa?
Akwai shi.
Ya ce to duk maganar da ake yi, an ce in an yi ado babu dama mu kalla mu. To shi goro ya zai gaya musu.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
In yakunu fuqara.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Yawa.
والله واسع عليم.
Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gauraye da ke cikin ku. A aurar da suwa? Gauraye. Duk inda aka gogoro a yi ƙoƙari a mashi aure, in ji Allah. Malamai suka ce kalmar ayama ta ƙunshi duk namijin da bai da mata ko matar da bata da miji. Malamai suka ce akwai wulaƙanta goro a cikin ayar, saboda Larabci yana da faɗi, kowa da sunansa a Larabci. Amma shi goro, da namijin goro da macen goro da tsohuwar gwauruwa da saurayin goro da tsulu da tazuru da bundaki da gwauro da gauriki da gwarangwarmi da gwarangwami, ayama gaba ɗayansu. Kun san goraye suna da aji aji, ba duka ajin su ɗaya ba ne. Akwai ɗan aji ɗaya, shi ake cewa tsulu. Tsulu shine wanda ya fara balaga amma bai gama balaga ba, murahiki. Wannan yana da matsala, ku rinka lura da shi. Idan ya zama cikakken baligi ba mata, sai a ce ta zuru. Idan ya zama ta zuran takan ya riƙa sosai, ga gemu, ga gashin baki, ga ɗagaggen wando, amma ba mata, to shi yanzu ya wuce ta zuru, kuma bai taɓa yin aure ba, balle a ce masa goro. Kun ga shi ba rago ba, shi ba bijimi ba, ya zama uda. To wannan shi Bahaushe yake cewa bundaki. Idan ya taɓa aura ya sake, ya zama goro. Idan bayan ya sake ya daɗe ba mata har ya fara yawan mantuwa, ya zama gauriki. In ya kai shekara 15 rabansa da mata, gwarangwami, akwai gwarangwarmi, oga kwata-kwata a gora yake nan. Dukkan su wayannan Allah ya ce a yi ƙoƙari a yi musu aure, in ji Allah. Gauraye, ana yaudarar ku, ana ce muku aure yana kawo talauci, cefane akwai wahala. Kar ku ɓata wa kanku lokaci. Walfauru da gaggautawa, maza ku je ku yi aure. Aure bai kawo talauci, aure wadata yake kawowa. Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Idan har da su gaurayen talakawa ne, idan suka yi auren Allah zai wadata su daga falalarsa. Ya ku taron gauraye, ya ku ta zurai, aure wadata yake kawowa, ba talauci yake kawowa ba. Maza wal fauru da gaggautawa, fararun farilla, maza ka je ka samu wacce zaka aura. Wannan shine in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa falala ne, sannan Allah masani ne. To Alaramma, akwai gauran da bai da kokobo, goro ba sadaki, goro ba ɗaki, goro ba akwati mai taya, goro ba, goro ba, goro ba, goro ba, goro ba. To shi wannan goron ya zai yi, inji Allah?
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Wallazina yabtaguna alkitaba.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Wa atuhum.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Wala tukrihu.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
To ya za a yi?
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن
Gafurur rahim. Allah ya ce wal yastafifi alladhina la yajiduna nikahan. Goro da ba sadaki, ba ɗaki, ba akwati mai taya, ba sana'a, ba aikin yi. Allah ya ce kar ka rikito 'ya'yar mutane, kar ka rikito 'yan mutane ba sadaki, ba sana'a, ba aikin yi. Me za ka yi? Allah ya ce ka kame, kar ka yadda ka yi zina.
Har san da Allah zai buɗa maka daga falalarsa. To ya goro zai yi? Goro, kar ka warware gorantaka kada saɓon Allah. Ka ce ai mutum bai da masara dole ya awu, za ka auno wa kanka bala'i a lahira. Goro, ba ce ka shiga banɗaki ka sa sabulu a hannunka ka rinka wasa da al'aurarka ba sai ka fidda mani, ba wanda ya sa ka wannan. Goro, ba ce ka sa blue film kana kallo a ɗaki wai kana rage tension kana wasa da al'aurarka ba har ka zubar da mani, babu wanda ya baka wannan damar ya kai goro. Goro, ba ce ka mana ɗakinka da hoton mata tsirara, nonon su waje, cikin su waje ba, wai da sunan kai goro ne, wai kana ɗan kalla kana ɗan rage tension. Ba tension ka rage ba, ka ƙara tension ne, zaka sha bala'i a lahira. Gwauro, abin da Allah ya ce ka yi tun da ba sana'a ba sadaki, ka kame, ka haƙura, ka rungumi ƙaddara. Idan abin ya motso ya motso, samu ruwan sanyi ka jiƙa ko wata ƙanƙara ƙanƙara ka. Kar ka yadda sha'awa ta tunkuɗa ka je ka saba wa Allah. Malam goro. Goro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka shawara. Idan baka da halin aure kana jin sha'awa, annabi mu ya ce ka yawaita azumi, azumin Litinin da Alhamis. In ya gagara, yi azumin Annabi Dawud. Khairu siyam siyamu Dawud alaihi salam, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. In ta kama, yi azumi yau, gobe aje, jibi yi azumi, gata aje. Ita yin haka zai karya maka sha'awa. Wani goron idan ya gorantu ya gorantu, ko yana azumin sha'awar tana nan. Ga azumi kullum sai ya yi mafarki, kuma shi in ya mafarki ba lada. Mai mata in ya kwanta da matarsa ya wasa da ita, lada. Ya mata murmushi, lada. Ta masa murmushi, lada. Ya shafa gashin kanta, duk gashin da ya taba za a bashi lada. Gwauro idan ya shafa fulonsa, zero. Ya yi mafarki, zero. Ya sha sanyi, zero, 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 zero. To ya goro zai yi? Idan goro kai azumi, kai azumi, kai azumi, abin ya gagara, to malamai sun ba da shawara, sun ce ka daina cin abinci kala daban-daban. Ka daina cin abinci kala daban-daban. Cin abinci kala daban-daban yana daga abin da ke ƙara sha'awa. Kar ka yadda ka rinka karyawa da shayi da madara da bombita da Ovaltine da biredi da butter, da rana ka ci shinkafa da white rice and salad da ainihin ɗan kifi-kifi da miss grill da shish kebab da cow tail da cow leg da crayfish da gwauro, wannan ba abincin ka ba ne. Kar ka rinka yawan shan madara, kana shan Five Alive da can juice da Miss Fruta da Viju da Chivita da Don Simon da Lacasera. Ba abinci ka ba ne wannan goro, saboda abinci kala daban-daban na ƙara sha'awa. In azumi bai karya sha'awar ka ba, abin da aka ce goro ka rinka yi, ka rinka cin abinci kala ɗaya. Samu tuwon masara, miyar kuka, karta kafura, kuka da wake da ruwa, three alive, ka taɗi ba matsala. Ya lokaci ne? A gora a tashi haka, a tashi haka. O, a ci gaba da wazi. Matasa, a ci gaba da wazi. Duk wanda ya goyi bayan a ci gaba da wazi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun manta akwai dattawa su Alhaji Inda Aliyu, akwai su honorable chairman na Tafa Local Government da sauran ciyamominmu na sunna. Da Allah ku yi haƙuri mu tashi haka. A saurara, a saurara. Kun san su wane ne masu cewa sai gari ya waye? Gwauraye ne waɗanda ba su da mata a gida. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi su yi aiki da wazi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Fasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.